Babur ɗin a daidaita sahunsa yake cikin natsuwa da ƙwarewa. Yana yi yana duba agogon hannunsa, ga dukkan alamu yana hanzari ne ya je wani wuri. Kiraye-kirayen sallar la'asar da ake ne ya sa shi yin fakin ɗin babur nasa domin bin jama'a jam'i. Ko da aka idar da sallah, komawa ya cikin babur ɗinsa ya ci gaba da tuƙi. Wata ƙaramar unguwa ya nufa mai ɗauke da gidajen talakawa. Wani matsakaicin gida ya nufa ya je ya fakin ɗin babur ɗinsa. Da sallama ya shiga gidan, amma yanayin sallamar tasa kamar an yi masa dole ya furta. Wata babbar mace ce da wasu mata guda biyu kewaye da ita suna hira. Da gani ka san 'ya'yanta ne, saboda kamar da take yi da su. Amsa masa sallamar suka yi gaba ɗaya tare da yi masa sannu da zuwa. Amsa masa sallamar suka yi gaba ɗaya tare da yi masa sannu da zuwa. Ba wanda ya kula a cikin ya shiga ɗakinsa. Ya ɗau kusan mintuna 20 sannan ya fito ya nufi matsakaicin kicin ɗin da ke tsakar gidan. Yana shiga ya fara buɗe tukwane. Wani uban tsaki ya fito tsakar gida. Ya kalli inda mahaifiyarsa da yayyensa suke ya ce, "Umma, wai ba wani abu ne tuwon nan? Sai tuwon nan? Dan Allah ki dafa min wani abin. Ni ba na son tuwon nan." Kallon ta yi daga cikin matan nan ta ce, "Iye, wai har yanzu Ammar ba ka daina wannan taɓarar ba? A yi abinci amma kai sai wanda kake so." Haɗe rai ya ce, "Ina ruwanki? Gidanki ne?" Ɗaya ta ce, "Taɓi jam, ni kam zan ga abin da za a dinga girkawa a gidanka. Ka fiye ƙaƙale ƙaƙale Ammar." Tsaki ya ce, "Umma, dan Allah ko wani abincin ne?" Umma ta ce, "Dan Allah kar ku yi min faɗa. Ba yadda za ku haɗu sai kun yi rigima. Na san dama ba cin tuwon za ka yi ba. Duba na dafa maka shinkafa da miya yana ɗaki na." Bai ce komai ba ya nufi ɗakin mahaifiyarsu domin ya ɗauko abinci. Gaskiya Umma kina sangartar da Ammar. Abinci sai wanda ya ga dama. Har yanzu bai daina wannan iyayen ba. Wallahi mata Ammar ta shiga uku. Ga masifa da zafin rai, ga jin kai da isa. Tab, lallai yaya Maryam. Aka ce miki zai yi wa matarsa ne? Tab dijan. Ai irin sai suka shiga hannun mata sai yadda aka yi da shi. Ba zai mata wannan muzuran ba. Musamman ya haɗu da yaran zamanin nan masu wankakken idanu. Amma yana jin sai fito ya kalle su ya ce, "Har yanzu ba a haifi yarinyar da za ta juya ni ba. Karewa ni ba zan auri yarinya ba sai na samu wadda akalla ta kai shekara 30, dan ba zan ɗauki hauka da rawar kai daga kowace yarinya ba. Munafukai. Kun zo sai zuga min uwa kuke yi. Ba ku da aiki sai zariya a gida. Wallahi ni ne mijinku ba ku isa ba. Ba zan yarda da wannan gantalin naku ba." Yaya Maryam ta ce, "Yar shekara 30 fa sa'ar ka kenan. Kana shekara 35 ka auri yar 35? I, yar shekara 30 ɗin wadda ta san meye zaman aure, ba wannan banzan yaran masu rawar kai da fitsara ba." Amina ta ce, Wai mu ne munafukai." Amina ta ce, Wai mu ne munafukai. Allah ba mu rai da lafiya. Za mu ga matar Ammar, za mu ga irin zaman da za a yi. Yar shekara 30 ɗin ta yi maganin ka, yarinya ba ta yi ba, ba a haife ta ba. Ba macen da za ta juya Ammar babu ita. Ya Maryam ta ce, "To ina batun Amira gidan Baffa Salmanu? Ai kaga ita da girmanta dan za ta kai shekara 25. Da ko ita ce ka aura. Ni ne zan auri wannan yarinyar? Banda hauka da yarinta babu komai a kanta. Ko ciwon kanta bata gama sani ba. Shekara 25 ɗin ce bata san ciwon kanta ba?" Umma ta ce, "Dan Allah ya isa haka. Ku idan kun haɗu baku da aiki sai faɗa. Je ka ci abincinka. Ni da gidan Malam Lawal sun zo. Sun ce dan Allah ranar Lahadi za ka kai musu ƴan ɗaukar amarya. Ka faɗi nawa za su baka." Ya mutsa fuska ya ɗaukar amarya kuma? Umma ta ce, "I mana. Ko baka ji me na ce ba?" "Ba za ni ba," ya bata amsa. "Me yasa?" "Ni ba zan ɗauki wannan mahaukatan yaran ba. In tafi titi suna hauka da ihu a cikin babur ɗina ba? Don sau hankali bai ishi matan unguwar nan ba. Daga su har iyayensu. Ba su da kintsi. Duk gayyar ballagazai ce. Ba na son shirme, ko nawa za su bani ba za ni ba." Maryam ta ce, "Hada mu kenan tunda mu ma 'yan unguwar ne." Wani mugun kallo ya yi mata ya gaba abinsa ba tare da ya bata amsa ba. Tafiya take a sannu, uniform ɗinta na makaranta sun ɗau guga. Duk da lokaci ya ƙure kusan 9:30 na safe. Ta makara sosai amma tafiya take cikin natsuwa. Tana isa makaranta ta shiga kanta tsaye ba tare da fargabar komai ba. Ta nufi hanyar ajinsu. Ji ta an kwala mata kira daga bakin staff room. "Mufida!" Tsayawa ta ta daidaita nutsuwarta sannan ta jiyo ta nufi inda ake kiranta. Yanayin tafiyar za ka kalla ka san ba ta da lafiya. Duk filin masta ne tsaye shi da mai gadi. Tana zuwa ta zube har ƙasa ta gaishe shi. Ya amsa ransa haɗe ya kalle ta. "Ke sai yanzu ake zuwa makaranta?" Cikin sanyi murya ta ce, "Sir, I'm sick, that is why I'm come late." Ta faɗa tana ɗan yamutsa fuska tare da ƙwalla a idonta alamar tana jin jiki. "Me yasa kika zo bayan kin san baki da lafiya?" "Na ji na ɗan samu sauƙi ne shi ya sanya." "Shikenan, je ki, Allah ya sauwaƙe." "Amin, thank you sir." Ta miƙe tana juya masa baya ta kama dariya tare da gwalo ta tafi aji. Bayan an fita break and dawo, class ya kaure da surutu da hayaniya.
Prefect ne suka zo suka yi magana a class ɗin akan principal ya ce a yi shiru, yana da baƙi. Sannan a rubuta masa noise makers, duk wanda sunansa ya fito a 'yan surutu akwai horo mai tsanani. Hakan ya sa ajin yin tsit, don ko ƙwaƙwaran motsi kika fiye yi sai a rubuta sunanki, saboda punishment ɗin principal ba sauƙi. Mufida ta kalli ƙawarta Fati ta ce, "Kin san me yasa na makara yau?" Fati ta girgiza kai. Mufida ta ce, "Anguwar su Anti Murja na biya. Na je na sami yaya Usman mai mana ɗinki na. Ƙanin mijinta na sauke masa kwandon bala'i. Na gaya masa an jima da yamma zan koma ya bani ɗinki na ko na masa rashin mutunci. Don wulaƙanci biki saura sati ɗaya amma bai gama min ɗinki na ba. Anti Murja ta hana ni kuɗin mota, wai tun da na yi wa ƙanin mijinta rashin mutunci ba za ta bani kuɗin mota ba. Biko ne amfani da kuɗin makaranta na na yi tahowa ta." Mufida, wallahi zan rubuta sunanki tun da suke surutu fa, cewar class captain ɗinsu. Cikin tsiwa Mufida ta ce, "I da yake ni kaɗai kika raina ba, kar ki fasa saka sunan nawa." Ai kuwa aka rubuta sunan Mufida a cikin masu surutu. Fati, dan Allah bayan la'asar zan zo gidanku ki raka ni. Idan bai gama ba ko da me yake yawo sai ya bani kayana. Sai da Mufida ta yi surutun ta mai isar ta, sannan ta fara tunanin me za ta yi wanda zai sa ta ɓata sunayen 'yan surutu da aka rubuta. Miƙewa ta tafi gurin zaman class captain ɗinsu. Tana zuwa ta fiske takardar sunayen. Kai, lalle wannan sunayen har da san kai a ciki. Ku saurara ku ji sunayen waɗanda aka tsana aka rubuta sunansu. Nan Mufida ta shiga karanto sunayen wanda babu su a cikin takardar. Nan da nan aka ɗau hayaniya. Wanda suka san ba su yi ba surutu suna ta son jin ba'asin dalilin rubuta sunayensu. Nan da nan class ya kaure da hayaniya, class rep na ƙoƙarin kare kanta akan bata rubuta sunan wasu ba, yayin da Mufida ta hana ta magana. Aka yada takardar sunaye, sai zage-zage da hayaniya suke sosai. Ana cikin hayaniyar ne head girl ta leƙo ajin ta ce, "SS2, on your knees under the sun," in ji PC. Nan suka fara sallallami, wanda ba su ba su gani ba suna Allah ya isa. Dama sun saba shan punishment saboda tsabar rashin jin 'yan ajin. Sun yi tsit a rana suna kneel down, ga rana ta ɗau zafi sosai. Kasa jurewa Mufida ta, don haka ta miƙe ta ƙwalla ihu. Ba shiri, ba tare da sauran ɗaliban sun san me yasa ta ihun ba, su ma suka miƙe suka sa gudu suna ihu. Hakan ya bata damar ɗaukar jakarta ta nufi gate ɗin fita. Tana zuwa ta daidaita tsayuwarta ta karallame mai gadi akan cewar ba ta da lafiya ne, za ta gida ta sha magani. Da yake ɗazu a gabansa ta gaya wa discipline master ba ta da lafiya, ya bar ta ta tsere abinta. Ai kuwa da principal ya zo babu wani gamsasshen bayani da yasa suke ihu, haka yasa aka zane su aka ba su noma, yayin da wadda ta yi laifin tuni ta tsere. Ƙarfe 4 Mufida ta shirya za ta fita. Duk yana ta mamanta ta bata kuɗin mota, hana ta ta yi. Ta ce, "Na gaji da kisan kuɗin da kike yi sani babu dalili. Ni auren ya ne a gabana, tafi ki bani guri." Haka ta haƙura ta fita, ₦200 ce kawai da ita. Ta tafi gidan su Fati domin ta raka ta unguwar da za su karɓo ɗinki. Suna tafi, Fati na ba Mufida labarin irin azabar da suka sha a makaranta yau sakamakon abin da ta yi. Mufida kam sai dariyar mugunta take yi. Suka hau napep, tafiyar ₦200 a ɗari aka kai su. Suna zuwa telan ya kalle ta, ya ɗauko wata leda ya miƙo mata ya ce, "Gashi nan jarababbiya, na gama." "Ai wallahi da baka gama ba sai na kwaso maka 'yan sanda. Ka bani kayana kuma ka bani kuɗi na." Telan ya ce, "Daga yau ba zan ƙara karɓar kayanki ba, mara kunya." "Haba, kai ka isa? Haushi ka bani shi yasa na maka hakan ai." Ya kalli abokan aikin sai ce, "Ba ta zarar da ta yi min baɗazu akan ɗinkinta da sassafe ta zo sai ka ce za ta ritsa ɓarawo." Ɗaya ya kalle ta ya ce, "Mufi, dama haka kike?" "Wallahi ba haka nake ba, rashin cika alƙawarinsa ne yasa na haka." "Na ji, je ki, kar ki ƙara kawo min kayanki." "Wallahi sai na kawo, sai dai in zaka daina ɗinki gaba ɗaya." Haka suka bar shagon ɗinkin nan suka fito titi domin samun babur su tafi gida. Mufida ta tsaya ta sai musu gwaiba ta canjin ₦100 nan. Fati ta ce, "Mufida, da zai kashe kuɗin a me za mu koma gida?" Mufida ta ce, "Ai na Allah ba sa ƙarewa, bari ki ga sai mun zaɓi napep mai kyau, mai kiɗa da tsafta, mai ƙamshin turare, sai mu hau mu ce ya kai mu gida sabilillahi." Wani mai napep ne ya fakin a gefen su ya sauke wasu 'yan mata su uku. Mai napep ɗin tsaf da shi, ba ka ce shi ke tuƙe motar ba. Sai ka zata za ka gan shi da haɗaɗɗiyar mota, ga shi ya yi shiga ta kamala, ga shi kyakkyawa a natse yake. Napep ɗin nasa ma fes da shi. Ɗaya daga cikin 'yan matan ta ce, "Don Allah ko za ka ba mu lambar ka, in za mu wani gurin sai mu kira ka." Fuskar nan tasa babu alamar wasa ya ce, "Malama, ku bani haƙƙina in tafi, ba raba lamba ne ya fito da ni ba." Dariya Mufida ta dinga yi ganin abin da yake faruwa. Sai rufe 'yan matan nan yake da alama ko magana ma baya son yi. Mufida ta ce, "Bari a gama waccan rigimar, wannan napep ɗin za mu hau wallahi."
Ɗan zaro ido Fati ta yi, kina ganin yana yi wa wannan haɗaɗɗun 'yan matan mazurai? Muka raina masa hankali, ai zane ma zai yi. Dalla mu tsoraciya, zuba ido ki gani. Jan babur ɗinsa ya zai wuce, Mufida ta sauri ta ɗaga masa hannu ya tsaya. Fati ta gaya masa inda zai kai su. Har za ta hau, Mufida ta ce, "Zaharaddin." Wargowa ya kalle ta ya ce, "Ba shi bane." Mufida ta ce, "Kai, wallahi kai ne Zaharaddin mana." Tsaki ya ce, "In ba hawa za ku yi ba zan tafi." Ya haƙuri, za mu hau. Suka hau na sun fara tafiya, Mufida ta ce, "Gaskiya na yi mamaki da kace ba kai bane Zaharaddin. Anya ba wasa kake min ba da hankali?" Fati ta ce, "Dan Allah ki ƙyale shi, ya ce ba shi bane ba. Wai ma waye Zaharaddin ɗin ne?" Mufida ta ce, "Saurayi na ne, amma yanzu ya maze, wai ba shi bane Zaharaddin." Wai kowa ya kalle ta, ya kalli yarinyar da bata fi shekaru 16 ba, amma tana kiran saurayi. Girgiza kai ya ci gaba da tuƙinsa. Mufida ta ce, "Dan Allah Zaharaddin, ka daina min wasa da hankali." A fusace ce, "Ke, ni ba sunana Zaharaddin ba, sunana Ammar." Ɗan lumshe ido ta yi, dama abin da take son ji kenan. "Wow, sunanka mai daɗi yaya Ammar, amma yi kayi kama da Zaharaddin ɗin da ya yaudare ni." Ita kan Fati abin mamaki ya bata, wai yaya Ammar daga haɗuwa da mutum har ta liƙa masa yaya. Gaskiya halin Mufida sai ita. Shiru ya bai ce komai ba, bata damu ba ta ce, "Ka san wani abu yaya? Ka burge ni gaba ɗayanka. A nutse kake, ba kamar wasu daga cikin masu napep ba. Ga shigarka ta kamala, ga komai naka a nutse. Da gani baka da hayaniya irin na sauran 'yan uwanka masu babur." Ɗan girgiza kai ya san ko gajiya ba ta yi da surutu. Ga ta wata kwaila da ita, amma sai zuba uban iya yi take yi tana surutu. Sam shirin da ya mata bai bata haushi ba. Ya Amar, kalli wancan mai babur ɗin, ta nuna wani mai napep. Kalli askin kansa da shigar jikinsa. Ina mai hankali zai shiga kamar babur ɗinsa? Da irinsa ake haɗa kai a cuci fasinja ko a haɗa maza da mata a napep ɗaya, amma kai tun da ka ɗauke mu baka ɗauki namiji ba. Amar ya ce, "Idan na ɗauki namiji ya zaki yi?" Ɗan murmushi ta don ba ta yi zaton zai magana ba. "Ai na san ba za ka ɗauka ba ma yaya na. Samun nutsatsen mai babur irin ka ai sai an tona. Gentle da kai san ba ka yi kama da tuƙin napep ba ma." Amar ya ce, "Me yasa ban yi kama da mai napep ba?" Tabɗijan, yadda maza ke mugun raina sana'a ne, namiji kamar ka zai tuƙa napep? An ni ba ƙaramin burge ni kai ba yayana. Wani kaman kai ɗin nan ga kyau ga nutsuwa ba zai tuƙa napep ba, cewa zai yi sai aikin office or something like that. Ɗan girgiza kai ya ce, "Hmm." Duk rashin sa a maganar Ammar, haka Mufida ta dinga zanta da surutu. Jefi jefi yana mayar mata. Gaba ɗaya mamaki ya cika Fati yadda suka gan shi ɗazu yana wa wasu ‘'yan mata mazurai, amma sai ya cansa da hira Mufida take yi. A titi suka yi zai sauke su, amma sai Mufida ta ja shi ya kai su har ƙofar gidan su Fati. Ta sauka a bakin layin su, ya ƙarasa da Mufida. Sai a lokacin ta tuna ashe sun kashe kuɗin motar tasu. "Ya Amar, dan Allah ka yi haƙuri, ban gaya maka tun kafin mu hau ba. Kuɗin motar mu muka zubar garin ɗauko kuɗin mota, muka zubar da kuɗin ba mu sani ba. Amma kaga gidanmu nan, bari in shiga in karɓo maka." Shiru yana kallon ta. Ƙasa ta da murya ta ce, "Please yaya na, I'm sorry. Na san ba mu kyauta ba a lokacin nan da ka ɗau zafi da na gaya maka, ba lallai ka ɗauko mu ba. Ka yi haƙuri dan Allah, ba haka halin mu yake ba. Bari in shiga in karɓo maka. Ka yi haƙuri ka ji yaya Ammar." Ta ƙarasa magana cikin sanyin murya. Shi gaba ɗaya yadda yarinya ƙarama ke wannan iyayen da kwarkwasa shi ke bashi mamaki. Kunna baburan sa zai tafi, Mufida ta ce, "Haba yaya Ammar, Allah ya sa ba fushi kai ba. Ka tsaya in shiga in karɓo maka dan Allah." Ku bar shi kawai. Ya ja babur ɗinsa ya gaba. Yana tafiya Mufida ta tsalle, "Wo ni autar babana, Allah ya bani yaya a titi." Ta shige wata gida tana dariya. Mamanta ta kalle ta ce, "Ina kayan ɗinkin kika shigo kina dariya?" Zumbar baki ta yi, "Ba hana ni kuɗin mota kika yi ba, na ce na karɓo mai napep ɗin ya ajiye ni a titi, ni kuma na manta da kayan a napep." Bude baki maman ta, "Kayan kala biyar kika bar min a daidaita sahu don ubanki, kuma ko a jikinki kike dariya? Kin yi wa kanki ranar bikin sai dai ki bar gidan nan. Inda na gode Allah ba ni na ce miki ba, ubanki ne ya siya, shashasha mara hankali." In dai faɗan mama ne, Mufida ta saba shan sa, don ko haka ko a jikinta ta shige ɗakin su. Wani irin farin ciki ke ratsa zuciyarta wanda bata san dalilin hakan ba. Ta san dole Ammar ya dawo saboda kayan da ta bari da ganga a napep ɗinsa. Kwana Mufida ta yi mafarkin Ammar, da tuno shi sai ta saki murmushi. Yayarta ta kalle ta, "Professor Auta. Baba, wai farin ciki me kike yi haka ne? Mama sai faɗa take kin bar kayanki a ɗan sahu, amma baki damu ba. Yanzu me zaki saka ranar bikin?" "Haba yaya, ke an isa a yi bikin ki bani da kayan sawa ne? Ko naki sai na saka. Ina addu'a insha Allah na san me na ɗin zai kawo min abuna." "Ya aka kika san haka?" "Jikina ne ya bani." To ma sauraro, anan za mu dakata.